Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji wato gwamnatin shugaba Trump ta sanar da cimma matsaya kan albarkatun ƙasar ta da wato albarkatun ƙasar Ukraine da makamashi. Hukumomi a Isra'ila na can na faɗi tashin kashe mummunar gobarar dajin da birnin Kudus ke fama da shi. Rahotanni daga jihar Borno Najeriya kuwa na cewa gobara ta tashi a rumbun adana makaman soji da ke barikin Giwa.
12n dare sai aka fara jin karan fashewar abubuwa har jama'a sun ruɗe su ba farmaki ba ne, wani abu ne ya fashe daga barikin sojojin, fashewa ne na kayayyakin yaƙi, ba farmaki ba ne, don haka jama'a su kwantar da hankalinsu.
Su kuwa masana sha'anin tsaro sun ce kamata ya gwamnonin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya su haɗa ƙarfi domin magance matsalar tsaro.
Kamata ya baki ɗayansu su haɗu da murya ɗaya su yi kira ga gwamnatin tarayya ta dakatar da janye manyan motocin sojoji, su yi kira gare ta ma cewa ta ƙaro kayan aiki da ƙarin sojoji domin a tabbatar da cewa an tunkari Boko Haram an murƙushe ta.
Yau ce kuma ranar ma'aikata ta duniya, za ku ji korafin ma'aikatan gwamnatin Najeriya, amma bari mu fara da labaran duniya. Gwamnatin shugaba Trump ta sanar da cimma matsaya kan albarkatun wato ƙasa da makamashi na Ukraine. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce yarjejeniyar alama ce ga Rasha da cewa Amurka na son 'yanci da kwanciyar hankali a Ukraine. Ya yi amfani da kalaman da gwamnatin Trump ke amfani da su inda ya ce tabbas Rasha ta yi wa Ukraine cikakkiyar mamaya.
After months of delay, the deal has finally been signed, and it looks
Wakilin BBC ya ce bayan jan kafa na watanni a ƙarshe an cimma yarjejeniyar, kuma a yanzu ta fi armashi ga Ukraine ba kamar yadda aka faro tun da farko ba. Za kuma ta samu tallafin soji daga Amurka a nan gaba. Jami'ai a birnin Odessa na Ukraine sun ce mutane biyu ne suka mutu, wasu biyar sun jikata a harin jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai da tsakar dare. Gwamnan yankin ya ce harin ya lalata gine-ginen farar hula da makarantu, sannan gobara ta tashi a wasu wuraren. An kuma samu rahotannin wasu hare-haren na jirage marasa matuƙa a yammacin birnin Kharkiv, inda hukumomi suka ce ya faɗa wani gidan mai. 'Yan sanda a Isra'ila sun sanya dokar haramta rura wutar itace ko gawayi ko yin tsire a daukacin ƙasar a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shawo kan mummunar gobarar da ba a taba gani ba a tarihin ƙasar. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar da kuma gargaɗin mazauna birnin Kudus suna cikin hatsarin gobarar dajin. Manyan titunan da ke Kudus dai sun turnuƙe da bakin hayaki, tuni kuma aka kwashe mazauna wasu garuruwa da ke kusa, yayin da sama da mutane 20 aka kwantar a asibiti sakamakon shakar hayakin da suka yi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen India ya ce za a hukunta waɗanda suke da hannu a shiryawa da kai mummunan harin da aka kai yankin Kashmir. Sanarwar Subrahmanyam wato Jaiman Shankar na zuwa ne bayan tattaunawar da suka yi da takwaransa na Amurka Marco Rubio. Mr. Rubio da ya kira India da Pakistan ta wayar tarho a jiya Laraba domin ƙoƙarin kwantar da tashinan da kuma zaman ɗarɗarɗin da ake tsakanin ƙasashen biyu. India dai ta zargi Pakistan da goyon bayan maharan, zargin da ta musanta, inda wani ministan gwamnati ya ce ba za su naɗe hannu su zuba ido ba.
The international community must remain alive to the reality that the onus
Ya ce ya kamata ƙasashen waje su kalli abin da ke faruwa, su sani haƙƙin abin da zai biyo baya ya rataya ne ga Indiya, wadda ke son tashin hankali da kuma rura wutar rikicin. An harbe har lahira wani ɗan majalisa a babban birnin Kenya Nairobi a wani yanayi da ake zargin an kitsa kashe shi. Maharabi akan babura ne suka yi wa Charles Ogondo ƙofar rago a jiya Laraba, kuma 'yan sanda sun ce sun jima suna bin motar da yake ciki, sannan ɗaya daga cikinsu ya sauka tare da buɗe wuta babu ƙaƙƙautawa. Dan majalisar da ke wakiltar yammacin Kenya mamba ne a Orange Democratic Movement, wanda tsohon ɗan siyasar nan Raila Odinga ke jagoranta, sannan ma'aikaci ne a ma'aikatar ilimi a Kenya, inda yake gangami da kiran a yi wa fannin ilimi garan bawul da kuma inganta shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Ma'aikatar Baitul Malin Amurka ta sanar da cimma yarjejeniya da Ukraine kan haɗin gwiwa wajen tafiyar da harkokin albarkatun ƙasarta da makamashi.
Ƙasashen biyu sun yarda da kafa wani asusun zuba jari na sake gina Ukraine da farfaɗo da tattalin arzikinta. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
Sakataren Baitulmalin ƙasar Amurka Scott Bessent ya sanar da rattaba hannu a wannan yarjejeniya a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X.
Thanks to President Trump's tireless efforts.
Ya ce godiya da jinjina ga shugaba Trump bisa nuna jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Ina mai farin cikin sanar da cewa a yanzu an rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa irin ta farko a tarihi da za ta inganta tattalin arziki tsakanin Amurka da Ukraine. Za mu kafa hukumar Amurka ta sake gina Ukraine. Wannan zai kasance haɗin gwiwan da zai bamu damar aiki kafaɗa da kafaɗa da Ukraine wajen inganta tattalin arzikinta, kadarori da raya biranenta. Wannan na sake nuna jajircewa irin da shugaba Trump ke nunawa wajen ganin ci gaban ƙasar Ukraine da kawo ƙarshen yakinta da Rasha. A birnin Kiev, Prime Minister Denis Shmyhal ya ce kowane ɓangare zai kasance na da kashi 50 cikin 100 na 'yancin tafiyar da kuɗaɗen wannan hukuma, sannan ribar da aka samu za a ke sake juya su ne a cikin Ukraine. Alexander Merezhko shine shugaban kwamitin harkokin wajen Ukraine, wanda alhakin baiwa majalisar ƙasar shawara kada ƙuri'ar amincewa da wannan yarjejeniya ya rataya a wuyansa. Ya ce tabbas wannan tsari ne da ƙasashen biyu za su ci moriya.
Under the circumstances, I would
Ya ce a ƙarƙashin wannan tsari ina iya cewa kowane ɓangare ya yi nasara. Amurka da Ukraine kowanne ya samu abin da yake so. Dama da farko mun ƙoƙarin kaucewa yanayin da za mu iya fadawa ko cutuwa ta fuskar barazanar soji, wanda wannan taimako a yanzu zai samu. Babu batun ya zame mana bashi. Da wannan tsari da kuma abubuwan da ke kunshe a yarjejeniyar, ina iya cewa zance ne na gaskiya, babu wani abin cutarwa, kuma hakan ba zai kange mu ko dakushe muradinmu na zama mamba a Tarayyar Turai ba. Ana dai ganin za a kwashe tsawon shekaru kafin a cima ribar wannan yarjejeniya, sannan dole sai majalisar Ukraine ta yi zama domin amincewa da sharuɗan yarjejeniyar. Amma dai tabbas yarjejeniya ce da za ta kwantar da hankula a Ukraine, sannan za ta kasance babban koma baya ga Rasha.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, yau ne gwamnonin shiyar arewa maso gabashin ƙasar za su yi taro a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, kan matsalolin da yankin ke fama da su. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da yankin ke fama da sabbin hare-haren mayaƙan Boko Haram. Masana da al'ummar yankin kuma na cewa dama ce ga gwamnonin suka samu domin tattauna yadda za a shawo kan matsalar tsaro da ke addabar yankin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mazauna yankin na Arewa maso gabashin Najeriya dai sun ce yankin na fama da tarin matsaloli, kuma ya kamata gwamnonin su tunkari matsalolin, musamman rashin ilimi da kuma na tattalin arziki, kamar dai yadda Comrade Gwani Kolo, kakakin ƙungiyar Rundunar Adalci na yankin arewa maso gabashin ƙasar, ke cewa.
Rashin abin yi ya kazanta a tsakanin matasa maza da mata. Kaso 75 na matasan fa ba su da abin yi. Ya zama wajibi gwamnatocin su ƙirƙiri abubuwan yi tsakanin matasan, walau ayyuka ko sana'o'i ko noma ko kiwo, a ba su tallafi 100% yadda za su dogara da kansu. Batun kiwon lafiyar na ana buƙatar gwamnatin su mai da hankali wannan ɓangare ba kaɗan ba, a ci da ƙasa gaba, a taimaki al'umma, a fidda talakawa da al'umma daga wannan ƙangi da muka tsinci kanmu na hauhawan farashin.
Masana dai sun ce ganin yadda Boko Haram suka dawo da kai hare-hare da dasa nakiyoyi a yankin, akwai buƙatar gwamnonin su yi amfani da wannan taro wajen fito da hanyoyi don kaucewa ƙara faɗaɗar hare-hare zuwa jihohin da ke maƙwabtaka da inda lamarin ya fi ƙamari. A cewar masana da suka fito daga yankin irin su Bulama Bukarti, sun ce suna fatan a yayin taron gwamnonin za su yi kira ga gwamnatin tarayya da su ƙara sojojin da ke aiki a yankin kayan aiki.
Kuwa mun ga manyan hare-hare a jihar Borno a watannin baya-bayan nan, hatta akan sansanonin sojoji. Mun ga ƙauyuka yanzu sun fara guduwa, ana wato ɗaiɗaita mutane daga gidajensu da kuma wato gonakinsu. Kuma matuƙa wannan hali ya ci gaba, wannan rashin tsaro zai fantsama daga jihar Borno da Yobe zuwa Adamawa, Gombe da sauran jihohin arewa ta gabas kamar yadda muka gani a baya.
Akwai wani mataki na bai ɗaya da kake ganin ya kamata a ce sun ɗauka akan matsalar tsaron da take addabi yankin?
Kwarai da gaske, abu na farko shine a yanzu zaka ji gwamnan jihar Borno kaɗai aka bari yana ta kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya cewa wannan matsala ta Boko Haram tana neman dawowa.
Kamata ya baki ɗayansu su haɗu da murya ɗaya su yi kira ga gwamnatin tarayya ta dakatar da janye manyan motocin sojoji, su yi kira gare ta ma cewa ta ƙaro kayan aiki da ƙarin sojoji domin a tabbatar da cewa an tunkari Boko Haram an murƙushe ta. Su yi kira ga gwamnatin tarayya cewa lalle a yi duk mai yiwuwa a toshe hanyoyin samun kuɗi na Boko Haram, a kuma tabbatar da cewa gwamnati ta ɗau matakan hana Boko Haram ci gaba da fasahar zamani da kuma kai hare-hare kan al'umma.
Wannan dai shine karo na 11 da gwamnonin jihohin yankin Arewa maso gabashin Najeriya ke irin wannan taro don tattauna batutuwan da suka shafi yankin. Yankin na Arewa maso gabashin Najeriya dai ya daɗe yana fama da matsalar tsaro, musamman hare-haren Boko Haram da na ISWAP da suka addabi jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa da al'umma da dama da ke kan iyaka da ƙasashen Nijar da Kamaru da Chadi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To hukumomi a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun tabbatar da tashin gobara a rumbun adana makamai da ke barikin soji da ake kira Giwa a birnin Maiduguri. Gobarar ta janyo fashewar abubuwa tare da haddasa fargaba a tsakanin al'ummar Maidugurin saboda ƙara mai ƙarfin gaske da aka ji a ƙwaryar birnin da kewaye. Mazauna birnin Maiduguri sun shiga zulumi sakamakon tashin gobarar, inda galibin jama'a suka zaci cewa 'yan Boko Haram ne suka kai hari. Umaima Sani Abdulmumin ta tuntuɓi wani ɗan jarida mai zaman kansa a wato a birnin, Adamu Aliyu Ungulde, domin samun ƙarin bayani.
Bayan jama'a sun kwanta cikin dare, 12n dare sai aka fara jin ƙaran fashewar abubuwa a wani ɓangare daga nan Maiduguri, har jama'a sun ruɗe, sun shiga cikin ruɗani. Wasu suna guduwa daga unguwar, suna fitowa cikin dare 12 sauran. Tunani ake kamar wani farmaki aka kawo, ana ta aika saƙonni a manhajar WhatsApp, abu kaza ya faru, muna jin ƙarar, ana kiran waya, kowa wanda suke da 'yan uwa a yankin a kira unguwannin Fori, unguwannin 303 da su Polo, Jiddari Polo, irin unguwannin gefen gari haka. Daga baya dai akwai wanda suka je kusa ta unguwar Giwa Barracks, shine aka tabbatar cewa ba yadda ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa farmaki na 'yan ta'adda, ƙara ne na fashewar abubuwa. To daga baya dai gaskiya har an cire sanarwa cikin dare cewa mataimakin gwamnan jihar Borno ya ba da sanarwa cewa jama'a su kwantar da hankalinsu, ba farmaki ba ne, wani abu ne ya fashe daga barikin sojojin, fashewa ne na kayayyaki haka, kayayyakin yaƙi, ba farmaki ba ne, don haka jama'a su kwantar da hankalinsu.
Kamar za ka iya bayyana mana kamar girman asaran da aka tafka a wannan bariki?
To ya zuwa yanzu dai babu wanda zai iya ƙiyastawa ya ce ga abin da ya faru, saboda cikin dare ne, ba a je kusa an ji me ya faru ba.
Amma dai kamar sanarwar da jami'an tsaron suka fitar, me suke cewa, kamar wani irin makamai ne haka?
Gaskiya ba su ambato ba, sun faɗi haka ne don jama'a su kwantar da hankalinsu cewa a wani ɓangare na kayayyakin yaƙi ya kama da wuta, saboda an ji fashewar abubuwa. Sararin samaniyan gari duk ya ɗauki wani haske, daga nesa an ga haske abu sai hankali ya tashi.
Jami'an tsaro kamar ko sun bayyana adadin ko an samu asarar rayuka?
To gaskiya wannan ma ba a ji daga gare su ba.
To kamar wayewan gari yanzu, wani yanayi za ka iya bayyana mutane suke ciki, tunda ka ce a cikin daren na an riƙa aika saƙonni a shafukan sada zumunta irin su WhatsApp?
Jama'a dai sun yi taro, ake ga can wajen teburin mai shayi, a can bakin hanya an fito sallar asubahi ana tattaunawa abin da ya faru jiya dare, me ya faru, a ya kuka ji, wani irin ruɗani kuka kasance ciki, haka da ake tattaunawa dai kafin zuwa anjima a ji me yake faruwa.
Adamu Aliyu Ungulde kenan, ɗan jarida mai zaman kanshi a jihar Borno, Najeriya. To wannan labarin shine babba a shafinmu na intanet bbchausa.com. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To za kuma mu je jamhuriyar Nijar a gaba a cikin shirin, amma bari mu sake zama a Najeriya. 1 ga watan Mayun kowace shekara rana ce da akan ware a matsayin ranar ma'aikata ta duniya domin yin waiwaye game da irin nasarori da matsalolin da kuma kalubalen da ma'aikata ke fuskanta a ƙasashe daban-daban.
A Najeriya, ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni na ci gaba da nuna damuwa kan halin matsin da suke fuskanta sakamakon tsadar rayuwa da nau'ukan haraji da cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ranar ta yau ta zo wa ma'aikatan Najeriya daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, abinda ake ta'allakawa da janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta yi, duk da matakin ƙarin albashi mafi kankanta da gwamnatin ta yi, inda wasu jihohi suka soma biyan albashin naira 70,000 ga ma'aikatan. To sai dai ma'aikatan gwamnati a matakan tarayya da jiha da kuma ƙananan hukumomi sun ce suna murnar wannan rana, amma bata kai zuci ba saboda matsalolin rayuwa da suke ciki, inda suka koka akan yadda mafi kankanta albashi baya iya sayan buhun shinkafa balle sauran bukatu na yau da kullum, tamkar yadda wannan malamin makarantar firamare a jihar Yobe ya shaida min.
Mu gaskiya wannan ranar sai dai mu ce rana ne ta bakin ciki a gurinmu, dan ba za mu nuna farin ciki ba saboda muna cikin wani hali. Mu a matsayinmu na malaman firamare, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Albashin nan mu ba ishe mu saboda abin gaba ɗaya a bashi ake tafiya, sai a yi albashin kamar ba a yi ba.
Kwanan baya 'yan kwadugo sun ce suna ƙoƙarin ganin cewa gwamnati ta biya ku albashi mafi kankanta da naira 70,000 kamar yadda ake biyan kowa. Kamar an kai wata matsaya ne ko mi gwamnati sanar da ku?
Su union da suka yi wannan magana, mu ba magana da ta zo kunnen mu, kuma a ce za a biya mu ga ranar da za a biya mu, gaskiya babu wannan magana.
Ƙungiyoyin kwadugo a Najeriya ma sun ce suna fafutuka don ganin ma'aikatan Najeriya sun samu walwala ta yadda gwamnatin ƙasar za ta duba halin matsin rayuwa da suke ciki. Kwamarin Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsaren ƙungiyar kwadago ta NLC.
Rana ne da za mu ce ranar ma'aikata, kuma har ila yau rana ne wato na alhini a bisa halin da ma'aikata suke ciki a Najeriya. Rana ne kuma wanda ma'aikaci ba iya biyan kuɗin mota zuwa gurin aiki, ba iya biyan kuɗin makarantu da asibitoci da shauran al'amuran da ka sani na more rayuwa. Tuni shi shugaban wannan ƙungiya wato Comrade Joe Ajaero ya yi wasiƙa tun da wuri na nuna gwamnatin tarayya cewa za ma mu buƙaci wani sabon ƙarin albashi, tun da wannan albashi da ake biyan ma'aikata ba abin da ya tsinana musu.
Comrade, a baya ƙungiyar kwadago ta zauna da gwamnatin tarayya inda aka daddale yarjejeniya game da biyan albashi kankanta na naira 70,000, kuma tuni wasu jihohi da ma gwamnatin tarayya sun soma biyan wannan albashin. Shin kuna ganin wannan ma ba abin ma'aikata su yi godiya da shi ba ne?
Kalubale na ɗaya shine ba za ka ba wa ma'aikaci mafi kankanta albashin 70,000 ka ce kuma ka ƙara wutar lantarki, ka ƙara man fetur. Wannan dabara ce na an ba ma'aikata ta dama an karɓe shi ta hagu.
Akwai da dama da ke zargin ita ƙungiyar kwadago da yin shiru, alhali akwai jihohi har yanzu sun kasa biyan malaman makarantun firamare albashi mafi kankanta naira 70,000. Shin menene kuke yi game da haka?
Wato shi ɗan Najeriya dama ko da yaushe ba ka raba shi da zargi, amma yana mai tabbatar maka ƙungiyar ƙwadago ba ta yi shuru ba. Tsarinmu mukan ba da wato wa'adi, in har ya cika ba aiwatar ba, to yana mai tabbatar maka ƙungiyar ƙwadago za ta shiga wannan jiha kuma za mu tabbatar da mun tsaida al'amuran wannan jiha.
Wannan rana ta 1 ga watan Mayun kowace shekara dai an ware ta musamman domin duba irin halin da ma'aikata a ƙasashen duniya da dama suke ciki masu alaƙa da ci gaba ko akasin haka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To kan rana ta ma'aikata ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne aka yi bikin ranar ma'aikata ta duniya, wato 1 ga watan Mayu. Ana duba nasarori da ma'aikata suka samu da kuma matsaloli ko ƙalubalen da suke fuskanta a ƙasashen duniya. Sai dai a wasu ƙasashen kamar Najeriya da ke fama da hawar farashin kayayyaki, ma'aikatan na kokawa da rashin albashi mai tsoka da sauran buƙatu.
Mu a matsayinmu na malaman firamare a jihar Yobe muna fuskantar ƙalubale babba, musamman ma in an yi albashi, kuma albashin kullum a cikin bashi yake tafiya. Sai mu ga an ware ma mai da mu saniyar ware saboda babu inda kuɗin yake zuwa mana.
Shin wanne yanayi ma'aikata suke ciki a yankinku? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a bi domin magance matsalolin ma'aikatan? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To.
Idan muka je Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soji ta bayar da lasisin kafa wasu kamfanoni guda biyar wanda ta ɗauke musu haraji na wani lokaci domin ba su ƙwarin gwiwar tsayawa da ƙafarsu. Kamfanonin biyar dai za su saka jarin miliyoyin daloli a shekarun farko na soma aikin nasu. Za kuma su samar da guraben aiki ga 'yan ƙasa sama da 3,000. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kamfanonin biyar dai sun haɗa da na sarrafa ƙarahuna da wayoyin gine-gine da wanda zai samar da makamashin lantarki da sayar da manyan injinan wutar, wanda zai sarrafa sabulun wanka da wanki da sauran kayan tsafta, da wanda zai sarrafa kayan gona, da wanda zai sarrafa magunguna a ƙasar. Matasan ƙasar ne dai ake sa ran za su fi cin gajiyar waɗannan kamfanoni da saran sun kafu. To ko yaya matasan suka ji da wannan yunƙuri na kawar musu da zaman banza? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Gaskiya abu ne mai kyau sosai ma, tunda matasa an ka ce ake so su samu aikin yi. Ganin cewa matasa ga sanin zube kamar kara ba su da aiki. Abin da muke fata a cikin wannan al'amari, idan aka ce za a ba ma matasa ne, to ya kasance matasan ne, ko kuma a ce kashi 80 cikin 100 matasan ne ake ɗauka. Domin a koda yaushe mun ga irin wannan abu, in an ce mana matasa ne, a sai ka ga wani mai taya da sanda ma an bashi.
A wurin ɗaukar aikin ya kamata a kiyaye matsawar ana so matasa su samu wannan aiki su ci more shi, ka a zauna a nuna cewa wannan aikin sai ɗan takarda. Idan an ce haka za a yi, to a gaskiya matasan ƙasa da yawa ba za su ci more wannan aikin ba. Wa'annan ayyukan daman ƙasashen duniya da suka ci gaba mun gani, kamar a lokacin ka ɗauki su Libya, wannan akwai aikan na wurin ƙarfen da wasu masana'antun duka ma 'yan ƙasanmu ne ke wannan abubuwan ba tare da sun yi wani karatu ba, ana gwada musu wannan abubuwan kuma suke gudanar da su.
Ko a Niamey ne aka buɗe, ko a Tilaberi, ko a Diffa, ko a Maradi, ko a Zinder ne aka buɗe, a nan matasa za su samu aiki fiye da yanda ba yi tsammani ba. Kuma na san matasa na idan suka samu ayyukan yi, ta'addanci wanda ake yi a cikin ƙasar ma ragewa za ta yi.
Ko baya ga samar da aikin yi ga matasan, 'yan ƙasar za su samun sauƙi wajen sayen kayayyaki da za a riƙa sarrafawa daga gida. Lamarin da Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata, ya yaba da shi yana cewa.
Duk abin da za su sarrafa abubuwa ne wanda ake buƙata wanda muke kawo daga ƙasashen waje. Ka ɗauki waya, daga ƙasashen waje muke kawowa. In ka ɗauki lantarki, akasari wanda ta fi yawa daga Najeriya take zo mana. Kuma in ka ɗauki kamfani masu sarrafa abinci, dangance da abin da muke yi a nan ƙasarmu, shi ma ba ƙaramin cigaba ba ne. Mafi yawa muna kawo su daga ƙasashen waje. Wannan abin zai kawo ƙarfi. Gaskiya ba ƙaramin cigaba ba ne, zai taimaka sosai.
A dunƙule ana sa ran waɗannan kamfanoni guda biyar za su samar da ayyukan yi na dindindin guda 2,978 da na wucin gadi da dama, ta yadda za su taimaka wajen rage rashin aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arziki.
A gaida Cima'ila Isufu. To a ƙasar Ghana an kama wani ɗan ƙasar da Indiyawa uku kan zargin su da gudanar da ayyukan fasaƙaurin zinare sama da shekaru 10. Kaman dai na zuwa ne a jajibarin sabuwar dokar da ta haramta wa baƙi 'yan ƙasashen waje kasuwancin zinare a ƙasar ta Ghana. A wani yunkuri da jami'ai suka ce na ƙoƙarin bunƙasa kuɗaɗen shiga na ƙasa da kuma daidaita fannin haƙar ma'adinai a Ganar, wadda ita ce a sahun gaba wajen samar da zinare a Afirka. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam.
Binciken farko-farko da jami'an tsaron ƙasar ta Ghana suka gudanar ya zuwa yanzu ya nuna cewa babu ɗaya daga cikin mutane ukun 'yan ƙasar India da aka cafke da zargin hada-hada a kasuwancin zinare da ya mallaki ingantaccen lasisi ko takardar izini da ta ba su damar saye ko yin hada-hadar zinare a cikin ƙasar. Sai dai ɗan Ghanan da aka kama su tare shine yake musu jagoranci a wurin tafka wannan laifi. Duk da cewa sun shafe sama da shekara 10 suna gudanar da sana'ar zinare a Ghana, waɗanda ake zargin sun kasa gabatar da takardun izinin zama ko na aiki ko bayanan biyan haraji da ya shafi harkokin kasuwancinsu. Duk da cewa ƙasar Ghana ce akan gaba a nahiyar Afirka a wurin samar da zinare, amma tana fama da matsalar haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka sani da galamse, wadda ta ci ta cinyewa, inda ake zargin 'yan ƙasashen waje da hannu a cikin wannan harka. Sai dai wannan.
Tsare na ƙungiyar ƙananan masu haƙo ma'adanai ta ƙasa.
Kagan Indian su ba su aikin na wani, su suna saye, suna ƙara pricing saboda Ghana government kare samu. In suka ƙara kuɗin yayi yawa, kagan kowa na son riba, dole an ja sai da zinariyan a basu. So da yawan za su fita da zinariyan ba su bin kan hanya madaidaiciya, suna bin smuggling. Shi yasa kowane price su suka samu suka sayi ya yi musu, ba su biyan tax, ba su biyan komai, kuma suna ba da rent da excavator. Amma Chinese dai suna aikin na wani, amma Indian suna sai zinariyan ne kuma suna rental excavator. Kamar yadda muke faɗi kullum, yanzu dokan da ya zo ne yana da zafi, yasa kowa ya yi hankali, ba a ce kamar kai kaza ko kaza. Kaga inda aka kama Indian ma wani Ghanaian ne ke da wuri, Ghanaian sun ke zuwa su ci gaban abin sai su karɓi su doki su ba yan kasan waje. In dai ka karɓi lasinsi ba wanda zai dame ka.
Hukumar kula da hada-hadar zinare ta Ghana watan Gold Board ta kuma sake nanata kashedin da ta yi na tilasta wa duk baƙi 'yan ƙasashen waje a ɓangaren kasuwancin zinaren da su fice daga kasuwar nan da ran 30 ga watan Afrilun shekara ta 2025. An kuma umarci duk mutanen da ke yin cinikin zinaren da su gudanar da kasuwancin su a cikin CD na Ghana da kuma bin ƙa'idojin babban bankin ƙasar, yayin da aka umarci dukkan 'yan ƙasar ta Ghana da suke sha'awar shiga hada-hadar kasuwancin zinaren da su sake yin rijista da hukumar ta Gold Board. Haka zalika hukumar ta kara da cewa duk wanda ya saba waɗannan umarni zai zama ya aikata laifin da za a iya hukunta shi a ƙarƙashin dokar ta Gold Board ta shekara ta 2025, doka ta 1140, yayin da kotun ta Accra ta ba da izinin ci gaba da tsare 'yan ƙasar Indian su uku da kuma ɗan ƙasar Ghana da ake zargi, inda kuma za su sake bayyana a gaban kotun ran 12 ga watan Mayun shekara ta 2025. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni amma a taƙaice.
A jiya aka buga ƙayataccen wasa a Champions League a kakan nan inda aka tashi 3-3 tsakanin Barcelona da Inter Milan a Spaniya. Karo na 17 da suka yi ta taburza kenan a inda Barcelona ta yi nasara 8 da canzarar 6 aka doke ta wasa uku. Kenan karawar ta koma ɗanya sai ranar Talata a wasa na biyu a Italiya za a tantance wadda za ta kai zagayen ƙarshe a Champions League. Ƙungiyar ta Spaniya tana da Champions League biyar, ita kuwa ta Italiya tana da uku. Ranar Talata ɗaya wasan na dab da ƙarshe a gasar ta zakarun Turai, Paris Saint-Germain ce ta ci Gonas ɗaya mai ban haushi a Emirates. Karan farko da PSG ta yi nasara akan Gonas a babbar gasar zakarun Turai a wasa shida da suka kece ni, inda Arsenal ta ci biyu da canjaras uku. Yau ne Manchester United za ta buga wasan farko a zagayen dab da ƙarshe a Spaniya gasar zakarun Turai amma ta Europa League. Wannan shine karo na biyar da za su ke cire ni a gasar inda ƙungiyar Spaniya ta yi nasara uku, ta Ingila ta ci wasa ɗaya. Kofin da ya rage a gaban United a bana kenan wadda take ta 14 a kasan teburin Premier League. Idan ba haka ba za ta kare kakan nan ba kofi ko da na shayi. Haka kuma ɗaya wasan dab da ƙarshe a Europa League a daren nan shine tsakanin Tottenham da Bodo. Ange Postecoglou na fatan yin abin kirki bayan da yake fuskantar ƙalubale a wasannin League. Tottenham za ta buga wasan na yau ba tare da Kyaftin Son Heung-min ba sakamakon jinya da yake yi. Evangelos Marinakis ya sauka daga mukamin shugaban Nottingham Forest a lokacin da ƙungiyar ke fatan samun gurbin Champions League a baɗi daga Premier League. Yanzu haka Forest tana mataki na shida kan teburin babbar gasar ta mola ta Ingila da tazarar maki ɗaya tsakani da Chelsea ta biyar. Marinakis shine ya mallaki Olympiacos wadda take ta ɗaya kan teburin babbar gasar ta mola ta Girka. Kenan za ta wakilci ƙasar a baɗi a babbar gasar ta zakarun Turai. Dokar hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ce ta tanadi hukuncin hana duk ƙungiya biyu ko fiye da haka halartar gasar zakarun Turai da zarar mamallakinta guda ɗaya ne.
Ta gaida Muhammad Abdu wanda ya sake dawo a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi bikin cika kwana 100 na farkon wa'adin mulkinsa na biyu wanda ya kasance ɗaya daga cikin shugabanni masu tsatsauran ra'ayi a tarihin Amurka.
Ana iya cewa wa'innan kwanaki 100 ne wanda za a iya cewa an yi su a kaikaice. Kwanaki 100 ne waɗanda shi karan kanshi shugaban ƙasar bai samu natsuwa a tare da shi ba, balle a ce ya yi abin da ya kamata ko kuma alƙawullan da ya ɗauka don ya ainihin ga wani abu wanda ya iya yi a cikin wannan alƙawulla.
To sai kuma haɗu da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi domin jin cikakken bayani. To.
Da yake muna da sauran lokaci, a cikin shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu dai shine na gobara ta lalata rumbun makamai na barikin sojoji a Maiduguri. Akwai yaushe rayuwar ma'aikacin Najeriya za ta inganta, sai kuma labarin wasanni inda Harry Kane zai zauna a Bayern Munich, sai kuma watakil Rodrigo ya bar Madrid. Akwai kuma daga bakin mai ita tare da Abubakar Sani dan Hausa. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin da Umaima Sani Abdulmumin ta shirya shi kamar yadda kuka ji. Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin mu na hantsi, sai an jima.